Wato ado kyau ba, mutum ya sa riga kyakkyawa, ya sa wato gida ƙerarre, ya hau mota ƙerarriya, duk abin burgewa idan mutum ya mallaka, ya ce dukkan riga ba ita ce ado ba. Laisal jamalu bi mi'zarin, wato ado da tufafi ya ce ba shine ado ba. Wato wa in ruddita burdan, ya ce saboda iya adonka ko saboda ƙwarewarka a cikin ado, ko da an mai da kai alkyabba, in an ganka ana kiran ka gafa alkyabba saboda adonsa. Sai yake so ce to in ado da tufafi ko ado da kyale-kyalen duniya ba shine ado ba, menene ado? Sai yake cewa innal jamala, sai cewa abin da ake nufi da ado, innal jamala ma'adinun wa mahasinun awrasna majda. Abinda ake nufi da ado shine ma'adin. Anan ya ambaci, yayi abin da malaman balaga suke cewa al-isti'ara, ya ambaci kyawawan ɗabi'u, ya sifanta su da gwalagwalai da ake tonowa a cikin ƙasa saboda tsadar gold. Sai ya sifanta ɗabi'un kirki da gold, sai zamto ba kowane mutum ne yake da gold a gidansa ba. To haka ba kowane mutum ne yake da ɗabi'un kirki ba, sai zaɓaɓɓe a cikin zaɓaɓɓu. Sai ke to abin da ake nufi da jamal shine ma'adinun wa mahasinun, kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar mu'amala, wanda su ne auras na majdan, suke gadar da girma, suke gadar da mai girma. Idan mutum ya zamto yana ɗabi'un kirki, ya zauna da mutane lafiya, yana ba wa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, to za ka gan shi a tsakanin al'umma kowa yana son shi, ko ba shi da kokwabo. Za kowa yana son ya mu'amala da shi, duk ƙanƙancinsa, duk talaucin, sai ga ana karrama shi, ana ba shi mutuncinsa saboda ya mutunta kansa. Amma idan mutum ya zamto bai mutunta kansa ba, bai mutunta kowa cikin al'umma ba, sai ya zo ya ce shi da abin duniya zai masu kafafa, ko ya taka su, ko ya sa su bi shi dole, sai ya ga cewa ko an bi shi a gaban idansa, a bayan idansa dai ba a son shi saboda ba shi da kyawawan ɗabi'u. To abin da yake sa mutum ya zama abin ƙauna tsakanin al'umma shine ya zama mai ɗabi'antuwa da qiyamul akhlaqi, ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan nasiha ta gare mu umuman, kamar yadda aka ce mi wa junanmu nasiha, sannan mi wa ƴan uwa ɗalibai nasiha ta fuskar kuma ilimi. Wannan tamu gaba ɗaya kenan, nasiha cikin jin tsoron Allah. Na biyu shine in wajahar da nasiha ta ga ƴan uwana ɗalibai ma'abota neman ilimi, shine akwai abubuwan da su ne abin da ake cewa, wato su ne abin da ake cewa kamar a ce midfielders, abubuwan da suke ba wa ɗalibi ƙwarin gwiwa wajen samun nasara. Ina ga ko an gane abin da nake nufi ko? Bara in ƙara fassarawa da yadda samari za su gane, tunda da 'yan uwana matasa nake. A 'yan ball akwai abin da ake cewa midfielders a tsakiyar fili a wajen ƙwallo. Idan midfield ta karye, idan midfield ta karye, strikers ba zai iya cin ball ba. Idan midfield ta karye, defender ba za su iya tarewa ba idan za a ci su, saboda rashin ƙarfin midfielders ko? Duk wanda yake ball ya san wannan. To idan aka samu ƙarfin midfielders, to striker zai ci ball cikin sauƙi. Idan aka samu ƙarfin midfielders, defender za su tare ball cikin sauƙi. Ina ga in akwai 'yan ball sassan da haka ko? To akwai midfielders na ɗalibi mai neman ilimi, wanda idan ya same su, wannan tiraku ɗin su ne za su taimake shi wajen ɗaukar ilimi a lokacin da malam yake koyar da su. Akwai midfielders na ilimi ga ɗalibi, wanda idan ɗalibi ya same su za su taimake shi wajen kiyaye abin da aka koya bar, idan ya koya ba zai manta ba. Dama ƙalubalen ɗalibi ai biyu ne: a lokacin da ake koyar da shi ya kasa ganewa, na farko shine wannan. Na biyu kuma shine bayan an koyar da shi ya gane, sai ya manta ya kasa riƙewa. Wannan shine babban ƙalubalen ɗalibi. Amma duk ɗalibin da ya ado da abu biyu, za a koya mar ya gane cikin sauƙi, idan ya gane kuma zai kiyaye, ba zai ɓata ba. To wannan shine ake kira malami wata rana. Dama an ce aibu a cikin ilimi, afatul ilm an-nisyan ko? Abin da yake zama aibi ko kuma muni a cikin ilimi shine ka ɗauka ka manta. To lallai abubuwan da su ne midfielders a ilimi wanda za su hana ka mantawa idan ka koya, Waɗanda kuma za su sa ka koya da wuri, su baka sir'atul idraki. To shine na farko, sai malamai suka ce akwai asima wal intiba. Asima wal intiba shi ake so ɗalibi ya fara ado da shi. Menene asima? Menene al intiba? Asima'u shine ka saurari malam a lokacin da yake magana. Ka saurari malam a lokacin da yake magana, ka ji me yake faɗa. Menene kuma al'intibahu? Bayan kaji abinda malami ya koyar da kai a aji ko akan allonka ko dai a wani muhalli, menene asima? Ka saurara ka ji ko? Yanzu misali, akwai wanda yana jin ƙaran nan, yana bayan fage, duk abin da yake ƙarar tana zuwa kunnensa, amma idan aka ce me aka faɗa bai sani ba, saboda ya samu asima'u amma babu al'intibahu. Amma idan ka ji sai ka samu al'intibahu, kamar abin da Bahaushe yake cewa ji da kuma sauraro. Akwai bambanci tsakanin ji da sauraro. Ji shine ka ji abu, sauraro ka fahimci me ake faɗa. To shine a lokacin da malami ya saka a gaba, sai ka yi ado da asima'u wal intiba, ka saurari abin da malam yake faɗa, ka natsu kuma ka ji abin da yake faɗa ɗin. Idan ka saurara ka ji, sai ka yi ƙoƙarin maimaita shi yanda ka naƙalto daga malaminka. To idan ka samu wannan, sai abin da ake cewa at-tikraru. Malaman Larabci suna cewa at-tikraru yu'allimul himara. At-tikrar yu'allimul himar yana nan a cikin Adabul Arabi, wato Masalul Arabi. At-tikrar yu'allimul himar, wai yawan maimaitawa yau da kullum yana ba wa jaki ilimi. Taya yanzu ka samu jakin da ake ɗaukar ƙasa da shi, a je bakin kogi a ɗauki ƙasa ko a ɗauko yashi, da gari ya waye mai jakin kawai da ya sake su ya ce tokai, kawai za su kama hanya, sun san inda za a tafi, ba sai ya ce kubi nan kubi nan ba ko? Saboda yau da gobe, jiya an je, yau an je, gobe an je, jibi an je, da ya ce tokai sun san inda za a je. Da ya loda masu ya gama gyara su ya ce tokai, sun san gari za a dawo ko? Me yasa jaki ya gane? A tikrar, yau an je gobe an koma, yau an je gobe an koma. To ɗalibi in yana so ya gane ilimi, ya lazimci at-tikrar, maimaita karatu bayan an koya ma, ka maimaita shi, ka maimaita shi sosai, sai ka koma sai ka gane. Basira ta haɗu da maimaitawa, sai mutum ya gagara. Wannan shine fage na uku. Fage na biyu, fage na uku kuma shine sai mu ɗauki wato waccan shawara ta mai Ta'alimul Muta'allim ko, yake cewa wato ba za ka samu lan tanalul ilma illa bi sittatin ko, zuka'un wa hirsun wa mene wasibarun wa bulghatun wa sifati ustadin wa tul zamanin. In kai ado da abubuwa guda uku nan, akhi, lan tanalul ilma illa bi sittatin, ba za ka taɓa samun ilimi ba sai ka yi ado da abubuwa guda uku. Mun gane ko? Sai yake cewa daga ciki akwai son abin, son abin, abin da ake koyar da kai, ka sawa ranka son abin. Idan ka sawa son ka son abin, sai ya zamto kana lokaci ne to ai ban ma shiga dugudan bai sai ka shiga. In ka sawa kanka son abin, to sai kuma abin da kake so ya samu sauƙin samuwa a gare ka. Na biyu, sai kuma ƙoƙari, ya zamto kana da himma, baka da sarewa. Na uku, sai ya zama kana da guzurin da zai taimake ka wajen yin karatu, wato akwai 'yar sana'a da za ka riga yi ko mun kankantarta. Za ga cewa 'yan uwa almajirai a tsangaya, alhamdulillah, tun tasowa za ga suna da dogaro da kai. Sai ga mutum yana neman Alƙur'ani amma bai zauna ba don kada ya kashe zuciyarsa, shine shushaina, shine yankan farce, shine zuwa jeji a itace, domin dai a samu mai guzurin da zai bada goyon baya a samu ilimi. Sannan sai ya zamto kana da malamin da kake karɓa a wajensa, ba kana karɓa daga buhu sai tukunya ba, a'a, ba daga littafi zuwa ƙwaƙwalwarka ba, daga littafi zuwa bakin malami, sannan zuwa wato ƙwaƙwalwarka. Wa tulu zamanin, sai zamto kuma a jima ana yi, a jima ana yi, kar a fara yau na je makaranta na sha wahala, gobe ba zan koma ba. A jima ana yi, ai ta yi, kar a gaji, a ƙudurci niyyar yi, kar a fasa. Akwai abin da ina yawan maimaita wannan kalmar. Lokacin muna ƙanana, idan mahaifiyarmu tana faɗa akan karatu, tana cewa ku je ku kama karatu. Idan muna ɗan yin sanyin jiki, sai ta ce to bara in gaya muku, kun ga karatun nan har ku mutu ba za ku daina ba. To ni abin da yake min ciwo a halin yarinta, Ta ce wai har in mutu ba zan daina ba. To wannan abin sai ce to shi wai karatun nan har mu mutu ba za mu daina ba? Ashe haka ne, ni ban gane ba. Sai ga shi yanzu muna fatan Allah sa har mu mutu muna karatu, kar mu daina. Abu na ƙarshe shine a ƙarƙashin jajircewa shine kar ka zama ɗalibi mai sararriyar zuciya. Idan ka ga ɗan uwanka ɗalibi yana yin rubu ladi laraba, kar ka ji a ranka ba za ka iya ba, kai ma ka ji cewa za ka iya kawai. Idan ka ga cewa ɗan uwanka kullum zai haddace sumuni, kar ka sare ka ce ba zan iya ba, ka ji a ranka cewa za ka iya. To idan ka ji cewa za ka iya, to za ka iya ɗin. Ya taɓa faruwa da ni, akwai inda muke ɗaukar karatu da jimawa, na riga kowa zuwa masallaci na zauna, sai aka kawo irin sabuwar kalanda irin ta musulunci. Da na kalli kalanda sai na kasa gane ina ne kwanan wata, ina ne time, sai ta rikitar da ni. Sai kawai na zauna na ce kai shikenan ba zan gane ba. A bayan na zauna sai a raina sai na ce wai ita wannan kalandar ba mutum ne ya rubuta ta ba? Ai ya san me ya tsara, kuma kila a cikin masallacin nan akwai wanda ya san ya kalanda take. Wallahi sai na miƙe tsaye kafin kowa ya zo, na tsira wa kalandar ido, in kamo ta gabar in kai yamma, in kama ta ƙasa in kai sama, na yi ta kallo ina dubawa. Kafin in cika minti 5 sai na gane ya kalandar take. Kaga ashe jajircewa tana sa ka gane abin da kake tsoronsa. Wani mai hikima a ƙarƙashin wannan yana cewa ta'allam falaysa al-mar'u yuladu alimun wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilun, fa inna saghira al-qawmi la ilma illa indahu wa fa inna kabira al-qawmi la ilma indahu saghirun idza zajjat ilayhi al-masail, fa inna saghira al-qawmi wal ilma indahu khabirun idza iltaffat ilayhi al-mahafil. Yake cewa kar ka sare ya dan uwa, ta'allam, ka je ka nemi ilimi kawai, komin rintsi komin wuya. Falaysal mar'u yuladu alimun, ba wanda aka haifa da ilimi sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da yake shi ba ilimi ba ne ba. Ka gani, wannan shine abin da ayar Qur'ani take cewa kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Dole ya gani ilimi da bai sani ba. To ta'allam falaysal mar'u yuladu alimun, kai ilimi ba wanda aka haifa da ilimi, walaysa aku ilmin kamar huwa jahilun, ma'abucin ilimi bai zamto kamar wanda shi jahili ba ne ba. Sai ce fa inna kabiral qaumi, babba a cikin wata jama'a, la ilma indahu, ga girman shekaru ga tarin kuɗi, amma la ilma indahu, ba shi da ilimi. Sai aka ce to saghirun iza zajjat ilaihi almasail, da matsalolin addini sun biyo ta kansa ya zama yaro. Da matsalolin addini sun zo ta kansa, duk shekarunsa menene hukuncin tsarki bai sani ba, hukuncin alwala bai sani ba, hukuncin sallah bai sani ba, duk shekarunsa a nan ya koma yaro. Sai ce kuma wa inna sagiral qaumi, ƙarami a cikin jama'a, amma wal ilma indahu, tare da shi akwai ilimi, to ya zama kabirun, babba ne, izal taffat ilaihi almahafil, idan taron jama'a suka waiwayo zuwa gare shi don amfanuwa da abin da Allah ya bashi. To ina wa kaina wasici, ina muku wasici ya ƴan uwa, mai riko da alƙur'ani, mai riko da ilimi, mu yi biyayya ga malumanmu, mu yi biyayya ga iyayenmu, mu ba wa dukkan ma'abota haƙƙi haƙƙinsu, kar mu wulaƙanta ɗan adam. Allah ya girmama ɗan adam, kar ka wulaƙanta halittun Allah. Allah ya halicci duk abin da ya halitta ne don yana son shi. Ka girmama wa Allah halittarsa, Allah sai ya girmama ka. Allah sa albarka a cikin wannan zama, Allah maimaita mana, Allah ya ƙara wa ɗaliban nan hazaƙa, abin da Allah ya ba su Allah ya riƙe masu, Allah ya sa ya amfane su, ya amfani al'ummar musulmi baki ɗaya, ya amfani iyayensu tun daga nan duniya har lahira. Ina ga ko ban dawo maulidi ba, a nan na dunkule na yi karatu na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.